Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna tsarin iyali, inda muka yi magana a kan abubuwa mabambanta wanda suke sa a yi tsarin iyali da kuma ma dai wasu abubuwa wanda suka shafi ainihin shi wannan program, wato tsarin iyali. Da insha Allah wannan karan dai za mu yi duba ne akan mahimmancin da tsarin iyali yake da shi ga rayuwar ɗa, ita uwa kenan, mahimmancin da tsarin iyali yake da shi a wajenta. Abu na farko shine, yana daga cikin mahimmancin da tsarin iyali yake da shi a wajen uwa shine zai ba ma jikinta dama, ma'ana idan bayan ta haihu sai zama ta sa tsarin iyali, to zai ba ma jikinta dama wajen mai da jikinta da kuma ƙwarinta da kuma shirya ma samun wani ciki na gaba. Misali, idan ya zama na cewa mace ta haihu, dole akwai ta'ab, akwai gajiya, akwai kuma dai misali dai mata dai wanda suka haihu su sun san me nake nufi, sun san akwai irin gajiya haka, akwai kuma yanayi na shayarwa da kuma wani abu makamancin haka. To idan ya zama na cewa da suka haihu ɗin nan sai zama da cewa sun samar da tazarar lokaci, ma'ana ba su ba ma kansu kila dama na ƙara samun wani ciki a kusa ba haka, ko ƙara samun wani ɗa haka a kusa ba. To wannan ɗan lokacin da suka bayar zai ba ma jikinsu, wato zai ba ma jikinsu kamar wani shiri ne jikinsu zai sake yi, zai ba shi dama na shiryawa, shiri wanda yake mai inganci kuma lafiyayye, ta yadda zai iya ɗaukan irin wannan mas'uliya ɗin da ya ɗauka yanzu, wato irin wannan nauyin da ya ɗauka yanzu. Amma idan ya zama da cewa mace tana sauke yaro haka, tana haihuwan shi haka, jikinta kila bai gama mai da ƙwarin shi ba ko wani abu haka makamantan haka, ko kuma dai irin ta gama shayarwa da irin gajiya na ta shayarwa dai mace ta zama dai musibul li shafaqa, ta zama dai wata irin dai abin tausayi dai haka. To kuma tana wannan hala din sai zama da cewa ta ƙara samun wani ciki haka. To in tana yawan haka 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 haka, mace za ta tsufa da wuri sosai, kuma sannan ma zai zama dai ta yanayin kamar halittanta na jikinta, in Jamila ce zai zama ta koma shay'an akar, wani abu daban wanda kila ba Jamila ba dai, ba ma faɗi ɗayan ba. Amma ya zama cewa ta ba da wannan tazarar lokaci din, to zai zama cewa jikinta ya samu dama, wani kamar wani dama ne ya samu wajen shirya ma ɗaukan wannan mas'uliya ɗin da ya yi a baya, ya zama cewa ya ɗauke ta da ƙwari-ƙwarinta da ƙarfi ƙarfinta a jikinta, wato shirye yake a lokacin da ya ɗauki wannan mas'uliya ɗin, idan ya zama ta ba da wannan fatara ɗin. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine zai ba ma uwa wacce misali take fama da matsala haka lokacin haihuwa, misali tana yadda muka yi magana a darasinmu na baya, yawanci matan da suke samun matsala idan za su haihu, wasu sai zama idan za su haihu suna fama da matsalan yoyon fitsari haka, ko kuma akwai wanda in za su haihu sai zama kamar suna irin haka karuwa haka wajen haihuwa, sai ya zama sai an yi musu aiki haka. To haka dai irin wa'annan dai matsalolin wanda suke shafan mata a lokacin haihuwa. To idan ya zama na cewa macen take fama da irin wannan matsalan, sai ya zama da ta haihu kila ta samu ɗaya daga cikin wannan matsalolin da na ayyana, to idan ta ba da tazara haka tsakanin wata haihuwan da wata haihuwan kenan, kafin ta haihu sai zama ta ba da wannan tazara ɗin, to a lokacin wannan tazaran zai ba ta damar